A shirin lafiyarmu na wannan makon, zaɓin rayuwa ba tare da cin nama ko kifi ba kwata-kwata na ƙara samun karɓuwa a ƙasashen duniya. Za ku ga yadda wani ɗakin cin abinci da ba a girki da nama yake samun kasuwa a birnin Nairobi. Muna kuma ɗauke da bayanin ƙwararru dangane da tasirin daina cin nama. Sai kuma rahoto kan wani wasan bidiyo da ke taimakon maza yaƙi da cin zarafin mata a ƙasar Kenya. Waɗannan na daga cikin rahotanni da muke tafe da su a wannan shiri na lafiyarmu. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin lafiyar mu. Sunana Alheri Grace Abdu. Mun gode da kuka kasance tare da mu a wannan shirin. Galibin mutane suna cin nama ko kuma kifi a abincinsu, sai dai ka taɓa jin masu rayuwa ba tare da cin nama ba kwata-kwata? Masu kula da lamura sun ce cin abinci ba nama yana rage kitse mara amfani da ke taruwa a jikin mutum baki ɗaya, kuma yana iya rage hatsarin kamuwa da nau'in ciwon siga na biyu da kashi 23 cikin 100. Daina cin nama kwata-kwata wata sabuwar rayuwa ce da ke ƙara samun karɓuwa da kuma tashi a ƙasashen duniya baki ɗaya, har ma da nahiyar Afirka. An yi kiyasin cewa kimanin kashi 8 cikin 100 na al'ummar duniya ba sa cin nama kwata-kwata. Masu kula da lamura sun ce irin wannan rayuwa na iya zama da ƙalubale a ƙasashen nahiyar Afirka, inda ake yawan cin nama da kuma kifi a galibin abincin da ake dafawa. Sai dai ba dukan mutane suka amince da haka ba. Ana ƙara samun mutane a Nairobi, Kenya da ke daina cin nama. Galibin mutane suna daina cin nama ne bisa dalilan kiwon lafiya da kuma kare bisashe. Wakiliyar sashen Swahili, Hubba Abdi, ta ziyarci wani gidan cin abinci da ba a girki da nama a birnin Nairobi. Ga Maryam Dauda da fasarar rahoton.
Joyce Njoroge kwastoma ce ta gidan cin abincin 'yan vegan waɗanda ba sa cin nama ko wani abu daga dabba a birnin Nairobi. Tana daga cikin 'yan Kenya kalilan da ke ƙauracewa duk wani abinci da aka yi da wani abu na dabba.
Before nikuwe vegan, nilikuwa sana
Kafin na zama 'yar vegan, ina yawan rashin lafiya, kuma ban san ko menene dalili ba. Wata rana na fara tunani ko kila abincin da nake ci ne yake sa ni rashin lafiya. A lokacin ne na haɗu da wani da ya ɗora ni akan wannan hanya, inda na ga akwai wasu nau'ikan abinci da ke taimakawa jiki yaƙi da cututtuka. 'Yan Kenya, kamar sauran 'yan Afirka da yawa, na son cin nama kamar na rago, shanu ko kaza da aka gasa da gawayi da ake kira nyama choma.
Well, one thing about Kenya, as we spoke about,
Wani abu game da Kenya da muka yi magana a kai shine nyama choma. Mutane da yawa sun nuna yana da kyau. A lokacin da na zo nan a shekarar 2015 zuwa yanzu, an samu karuwar yawan 'yan vegan da kuma sa ido wajen cin abinci mai gina jiki. Don haka zan ce abin da muka gani mai kyau ne, saboda cikin shekara 5 ɗabi'ar zama 'yan vegan ta ƙara samun karɓuwa ba kamar a da ba, kuma ci gaban na bunƙasa. Daniela Ram ta koma Kenya daga Amurka a shekarar 2015. Ta fara sana'ar sai da abinci na 'yan vegan a tsakiyar birnin Nairobi, birnin da ya yi suna wajen son gasasshen nama da aka fi sani da nyama choma.
When I was in the States, I did vegan.
A lokacin da nake Amurka, ina da gidan sai da abincin vegan. Ina so in ga yadda irin wannan abincin zai samu karbuwa a nan Kenya. Na so in nuna wa jama'a abin da na fahimta da ɗabi'ar zama vegan da kuma yadda take da kyau a Kenya. Kuma ina so in samu wani wuri da zan ci abinci na 'yan vegan a lokacin da nake nan.
While I was here.
Masana a fannin sinadaran abinci a faɗin duniya na ƙara ba da shawarar cin abinci da ya fito daga tsirrai a matsayin abinci mai gina jiki, wanda idan aka bi wannan salon zai rage haɗarin cututtuka da yawa, amma wasu da yawa sun yi imanin cewa ba abu ne mai sauƙi ba su bar cin nama ko shan madara.
Sana sana ukialikwa mahali
Mutane da yawa idan suka gayyace ka wani wuri sai su riƙa tambaya ko baka shan madara, baka cin nama. Amma abin da ba su sani ba shine akwai wasu abubuwa da zaka iya ci da za su sa ka ji baka damu ba sosai. A misali, muna da madarar waken suya, kuma za ka iya samunta a shaguna, za ka iya shanta a shayi ko kuma a matsayin madara. A cewar ƙungiyar 'yan vegan ta Kenya, vegan ɗabi'ar cin kowane abinci ne amma banda wani abu da ya fito daga dabba, wato abin da bai da ƙwai, madara, nama, zuma, Fata ko gashin tunkiya a cikinsa. Hakan kuma na nufin ƙauracewa amfani da dabba ta kowace hanya, a misali a matsayin abin hawa don tafiye-tafiye, nishaɗi ko yin gwaje-gwaje.
There are spiritual benefits.
Akwai alfanu ta fannin samun lada tunda mutum baya ɗaukan alhakin dabba, kuma akwai alfanu ta ɓangaren lafiya. Mutum na samun sinadarin abinci daga tsirrai ba tare da wani abu daga dabba ba da ke ɗauke da sinadarin cholesterol da kuma cututtuka. A cewar ƙungiyar Proveg ta ƙasa da ƙasa da ke faɗakarwa akan abinci, yanzu mutane da yawa sun yarda cewa abincin da ya samo asali daga tsirrai na da mahimmanci sosai idan aka kwatanta da abincin da ya samo asali daga dabba. Yayin da abincin da ya samo asali daga dabbobi ke tattare da haɗari da yawa, abinci daga tsirrai daban-daban zai iya ba da kariya da maganin cututtuka da ake samu daga salon rayuwar zamani.
Medina Shetima Findar, ƙwararren mai kula da abin da ya shafi cin abinci mai gina jiki a asibitin ƙwararru na birnin Maiduguri, jihar Borno, Najeriya, ta yi ƙarin haske kan tasirin daina cin nama a hirarsu da wakilinmu Husaina Muhammad. Ga bayanin nata.
Farko akwai bambanci tsakanin vegetarian da vegan, sai kin san waye vegetarian kafin mu yi maganar vegan. So shi vegetarian ɗin nan akwai wasu irin mutane ne wanda kwata-kwata naman dabba ba sa ci, amma kuma akwai wasu daga cikinsu wanda suke ci a cikin namomin ma da kayan kaman kayan dabbobin. Yanzu ayan aka ce kayan dabba kamar su madara, su man shanu, su cheese, duka wannan kin ga ya ƙunshi kayan dabbobin ne. To in kika ce vegetarian, wayannan mutanen ne wanda kwata-kwata suna cire kayan kaman kayan dabba kaman akan su nama, amma akwai wasu daga cikinsu kuma wanda suke ci. To shi vegan ɗin kuma shi kwata-kwata a cikin naman dabbobin kwata-kwata baya ci. Baya ɗaukan kwata-kwata kamar su naman kaza ne, agwagwa ne, zabuwa, duk namu abun da ya ƙunshi da dabbobi namomin su, shi vegan ɗin kwata-kwata baya ci. Amma shi vegetarian akwai wasu daga cikin su wanda yake picking kamar madara, kifi, akwai wanda suke picking a ciki. Vegan ɗin su completely ai daga baya da na ce miki su sun cire kwata-kwata naman dabba ba sa ci. Amma muka ce vegetarian akwai ba sa cin naman, amma a cikin abubuwan da ya ƙunshi dabban suna ci, kamar madara, kamar kifi, kamar kwai suna ci. To kin gani in aka duba a wayannan abubuwan nan da na faffaɗa ɗin nan, za ki gani dole akwai abun da jikin iya nema amma kuma ba su samu ba. Shine sai ki gani in an ce nutrient me suke lacking a ciki, shine sauransu. Akwai su wanda za ki ga suna lacking su vitamin B12, akwai wanda suke lacking calcium, iron, vitamin D, riboflavin, duk suna lacking ɗin shi.
Har yanzu ana cikin duhu dangane da sabon nau'in annobar COVID-19 Omicron da ya hada da tasirin rigakafin corona da kuma ko akwai buƙatar samar da wani maganin rigakafi. Akalla mutane miliyan 5 ne suka rasa rayukansu a faɗin duniya ta dalilin kamuwa da cutar corona. Ƙwararru sun ce kariya mafi girma ita ce yin rigakafi. Kyara Fiyasin ta yi nazarin hanyoyin samun ingancin rigakafi. Ga Hadiza Kyari da fasarar rahoton.
Wasu na ganin cewa idan mutum ya kamu da rashin lafiya bayan ya yi rigakafi, to rigakafin bai yi nasara ba. Hakan ba gaskiya ba ne.
The goal of vaccination is
Manufar rigakafi ita ce rage tsananin cututtuka ne, ba wai don a hana kamuwa daga cutar gaba ɗaya ba. Bincike ya nuna cewa ana samun raguwar kwantar da mutane a asibiti ko mutuwa daga COVID-19 sosai ga mutanen da aka yi wa allurar rigakafi. Hanyoyin da aka saba amfani da su wajen yin rigakafi sun haɗa da amfani da sanya cuta a cikin jikin mutum da nufin zaburar da garkuwar jiki. An yi irin hakan a rigakafin shan inna. Allurar rigakafin COVID-19 guda uku suna amfani da ƙwayoyin cuta da ke haifar da mura. Rigakafin Oxford AstraZeneca tana amfani da cutar gwaggon biri da aka rage wa ƙarfi domin kar ta sa mutane rashin lafiya. Rigakafin Sputnik V da Johnson & Johnson suna amfani da wata cutar da ke kama mutane mai iya haifar da mura. Ƙungiyar Gene and Cell Therapy ta Amurka ta bayyana yadda masana kimiyya suka yi waɗannan alluran rigakafi. Masana kimiyya sun cire ƙwayar halitta daga sinadarin da coronavirus ke samarwa, sannan suka haɗa da ƙwayar cutar. Sun kuma cire ƙwayar halitta a cikin ƙwayar cutar da zai iya haifar da rashin lafiya. Ka yi tunanin ƙwayoyin cutar a 'yar jaka ɗauke da wani saƙo a ciki. Saƙon yana faɗawa ƙwayoyin halitta su samar da sinadaran na furotin, sai kuma jiki ya fidda kariya da kansa don kare kansa. Idan sinadaran furotin ɗin ya sake yawaita, jiki a shirye yake ya yaƙe shi.
You don't just mount an immune response to
Ba wai kawai kuna ɗaukar matakan garkuwar jiki ga ƙwayar cuta ba, kuna kuma inganta martanin garkuwar jiki da furotin wanda wani ɓangare ne na ƙwayar cuta da ke haifar da COVID.
the adenovirus, but you're also mounting an immune response to the protein that it encodes, that spike protein that.
Rigakafin farko na Johnson da Johnson da Sputnik V an yi su ne da wata ƙwayar cuta da ke kama ɗan adam wadda ba a cika gani ba, Ad25. A da, allurar Johnson & Johnson ƙwaya ɗaya kaɗai ake buƙata. Amma a watan Oktoba, Hukumar Ba da Shawara ta Hukumar Abinci da Magunguna ta Amurka ta ba da shawarar cewa a yi amfani da allurar ta biyu, wato booster, don ƙara tasiri. Allurar ta biyu ta Sputnik V ta ƙunshi Ad5, ƙwayar cutar da mutane ke yawan kamuwa da ita. Masana kimiyya sun damu cewa Sputnik V ba ta bayar da isasshen kariya daga COVID-19. Akwai wasu hanyoyin yin allurar rigakafi da ba sa amfani da ƙwayoyin cuta. Dabarar ta baya-bayan nan ta ƙunshi allurar rigakafin RNA ko rigakafin mRNA waɗanda Moderna da Pfizer-BioNTech suka samar.
Kowace shekara daga 25 ga watan Nuwamba zuwa 10 ga watan Disamba, ƙasashen duniya suna ɗaukar kwanaki 16 suna faɗakar da al'umma kan buƙatar daƙile ɗabi'ar gallazawa mata. Wani kamfanin wasan bidiyo ya ƙaddamar da wani wasa da nufin ƙarfafawa maza masu jini a jika gwiwa a ƙasar Kenya su motsa jiki a wannan yanayi da ake fama da annobar corona da nufin taimakawa a rage gallazawa mata. Ƙididdiga na nuni da cewa ana cin zarafin kimanin kashi 40 cikin 100 na matan ƙasar Kenya. Ga Amina Auna da fasarar rahoton da Leni Ruvaga ta aiko mana daga birnin Nairobi.
Jamila Odhiambo, mai buga wasannin kwamfuta, ta nuna wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta matasan Mathare wani sabon nau'in wasan ƙwallon ƙafa mai manufa ta musamman. Wasan Futa, wato ƙwallon ƙafa a harshen Swahili, yana ba masu buga wasanni a kwamfuta damar samun maki a zahiri ta hanyar motsa jiki da koyon abubuwa da suka shafi cin zarafi na jinsi.
It's really interesting because in
Yana da ban sha'awa sosai saboda lokacin da kuke wasa, maza za su iya koyon mu'amala da mata, za su iya gane ƙalubalen da muke fuskanta a matsayinmu na 'yan mata da manyan mata. Shugaban kamfanin wasanni na Usiku, Jay Shapiro, ya ce 'yan Kenya masu haɗa manhajojin kwamfuta sun haɗa gwiwa da kamfanin GIZ Regional Project don haɓaka wasan Futa musamman don Afirka kuma kyauta. 'Yan wasa suna samun maki ta hanyar maƙala manhajar atisaye ta Google Fit domin sanin yadda suke motsa jiki da kuma amsa tambayoyi kan cin zarafin mata.
So we're trying to combine the fact that
Muna ƙoƙarin koya musu ɗabi'un zamantakewa, adalci, ƙoƙarin rage cin zarafi na jinsi, ta haɗa abubuwa biyu da suke matuƙar so, wato ƙwallo da sauran wasannin kwamfuta. Ƙungiyar Tabbatar da Daidaito Tsakanin Jinsi ta ce kusan kashi 40 cikin ɗari na mata a Kenya za su fuskanci cin zarafi masu nasaba da jinsi da lalata a rayuwarsu. Irene Soila ta Hukumar Kare Haƙƙoƙin Ɗan Adam ta Kenya ta ce matsala ce da ke buƙatar a magance ta.
We need to create champions.
Muna buƙatar ƙirƙirar gwarazan yaƙi da cin zarafin mata daga dukkan jinsi na maza da mata. Muna kuma buƙatar samar da dama ga mutane saboda talauci yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke haifar da cin zarafin mata. Sannan wayar da kan jama'a akan cin zarafin mata. Jamila Odhiambo tana fatan wasan Futa zai ilmantar da matasan Kenya kan cin zarafi masu nasaba da jinsi tare da kula lafiyarsu.
To madalla, abin da ya sawaka kenan a wannan shirin namu na yau. Muna godiya ta musamman ga dukkan waɗanda suka ba da gudunmuwa wajen kawo muku shi. Kada a manta, idan ana son labarai da ɗumi su ko kuma ƙarin haske kan cutar coronavirus ko ma cututtuka da muke ambato a wannan shirin a ko da yaushe, za a iya garzayawa shafinmu na intanet voahausa.com. Kuna kuma iya biyo ni a shafina na Twitter a Alheri. Shirin namu kenan a yau, sai mun sake saduwa. Kada a manta a ci gaba da kiyaye dukkan sharuɗan da ƙwararru ke gindayawa domin kula da lafiyar mu. Mu zauna lafiya mu kuma riƙa kula da lafiya a kowace rana.